أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما بعد، jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yini na Laraba, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 28 ga watan 4, shekara ta 2020 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ƙungiyar Jama'atu Tajdidil Islami jihar Zamfara take gabatarwa tare da Alarama Yusuf Muhammad Sani Baran Damuwa. Muna cikin ci gaba da tafsiri a suratul Qasas, aya ta 57, wadda Allah madaukakin sarki ke cewa: "Wa qalu in nattabi'il huda ma'ak nutakhattaf min
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا، أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا، يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am. Mun kwana a inda muke karatun ƙarin bayani da Shahid Sayyid Qutb ya yi game da ɓangaren wannan aya wanda yake magana akan wato da Qurayshawa wasu daga cikinsu suka ce sun yarda da cewa saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, amma wato suna jin tsoro idan suka yi bi shi a cikin shiryar da ya zo da ita, to za a yi masu taron dangi, ya zama cewa an kawo musu hari a ƙasarsu, amincin da suke cikin shi su rasa shi, sannan kuma tattalin arzikinsu ya rushe saboda nau'o'in sana'o'i da kasuwanci da suke yi, to zai sami cikas tunda za a ma kore su ne daga ƙasa, wasu su mamaye ta. To saboda haka gudun waɗannan hasarori, to shi yasa ba za su iya bin shiriya ba, ba za su iya bin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, tattare da sun san cewa abin da zai da shi gaskiya ne. To Allah madaukakin sarki ya yi masa martani kan wannan magana, ya ce ashe ba su gani ba cewa wato ainihin Allah madaukakin sarki shine wanda ya tabbatar masu da harami wanda yake wato amintacce. Wannan amincin da suke ganin zai kuce masu in sun bi shari'a, wanda shari'ar nan ita ce bin Allah. To Allah nan da aka ce a bi shine bai tabbatar masu da wannan aminci. Ta wace hanya Allah ya tabbatar masu da wannan aminci? Shine ta hanyar tabbatar da birnin Makka ya zama harami, kuma dukkan ƙabilun Larabawa suka yarda da cewa birnin Makka harami ne wanda ba a kawo mashi yaƙi, ba a kashe kowa a cikin shi sai da wato haƙƙi na hukunci. Wannan kenan. Kuma Allah madaukakin sarki ce tattalin arzikin da suke wato ganin cewa za su rasa, to Allah ne kuma shi ma ya tabbatar musu da shi, domin Allah ne yake turo dukkan nau'o'in 'ya'yan itace da kayan da abubuwan sana'a, 'yan kasuwa daban-daban su zo su haɗu a Makka. Allah madaukakin sarki shi ne ya ƙaddari Larabawa suka ɗauki cewa za su zo duk shekara su ziyarci Makka a haji, kuma bayan baicin wannan za su riƙa zuwa umra akai-akai. Saboda haka sana'o'i na birnin Makka baya ba su tsayawa. To Duk wannan Allah ne ya yi masu. To ashe in Allah madaukakin sarki ya masu haka a lokacin da suke cikin wato shirka da kafirci, to ya suke gani idan suka yi imani da shi Allah nan da ke yin haka, sai kuma ya ainihin wato soke masu waɗannan ni'imomi kenan? A kaga zai ƙara tabbatar masu da waɗannan ni'imomi ne min babi aula. Wannan shine abin da aya take cewa. Kamar yadda muka fara karatu jiya, sai Sayyid Qutb ya kawo mana bayani na abin da ya shafi halin rayuwarmu a halin yanzu, inda ya zama cewa irin wannan magana wadda can da mushrikai ne suke yin ta, amma yanzu sai aka sami kuma wasu musulmi wato suna maimaita ta. Shine sai ku da wace innal kathirina la yushfiquna min ittiba'i shari'ati llahi wa sayri ala hudahu. Hakika mutane da yawa suna jin tsoro na bin shari'a Allah da kuma tafiya akan shari'arta. Yushfiquna min adawati a'da'illahi wa makrihi, suna jin tsoro daga wato gaba da kiyayya ta makiyan Allah da kuma makirce-makirce na makiyan Allah. Wato sai kaga musulmi suna cewa ba za mu bi shari'a ba, don in muka bi shari'a to makiyan Allah za su yi mana makirci iri kaza, makiyan Allah za su yi mana ainihin za su sanya mu a cikin abokan gabansu. Za ka ga cewa sai a ce to ai yanzu kaga Amerika ba ta yi ta ai wannan ba, Rasha ba ta yi ta ai wannan ba, manya-manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki, in yanzu muka ce sai mun yi shari'a to za su sa mana juyin mulki, ko kuma za su lafta mana takunkumin tattalin arziki, ko za su yi mana kaza kaza. Saboda haka gara dai a tafi a hankali, ai Allah ya san abin da muke ciki. To kaga irin wannan kawai wato a barin Allah ne domin tsoron wani wanda yake wato abin da kafiran Makka suka ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce mun yarda abin da ka zo da shi shiriya, amma muna jin tsoron abin da zai faru gare mu idan mun kabi ka. To shine yanzu abin da mutane suke cewa, sai a ce mun san lalle shari'a Allah ita ce addini, amma in muka ce duk gaba ɗayan shari'a Allah sai mun bi, to muna jin tsoron makirce-makircen makiya addinin musulunci waɗanda yanzu suka mulkin duniya kuma ba su son magana shari'a. Da haka ga tafi a hankali. Kaga magana dai duka iri guda ce, abin da muke tsoron mu rasa a nan duniya. Eh, a yadda a saki gaskiya, a saki shari'a domin gudun abin da zai biyo baya a nan duniya. Misali yanzu kaga wato ita kanta a cikin harami yanzu magana da muke yi, kaga shugabannin da suke mulkin harami su da yawa sai su ce to ai abin da ya sa yanzu muke cikin aminci. Wannan magana da nake gaya muku ni na sha karanta ta ne. Sai ka ji suna cewa abin da ya sa yanzu kun ga muna cikin aminci, ba mai kawo mana hari, ana zaune lafiya, a samu damar yin haji, a samu damar yin umra. To amma in mun ka ce yanzu sai mun yi duk abin da ya kamata mu yi na addini, to wannan zai sa sai a riƙa kawo mana hari kamar da ake kai sauran ƙasashen musulmi hari. Don haka wannan matsayin da mun ka ɗauka yanzu shi ne abin da yake sa mu ci gaba da zama cikin wannan aminci. Wannan magana ba ta daidai da abin da Qurayshawa suka ce. Kaga ta daidai. Saboda me? Saboda amsa da Allah ba Qurayshawa cewa yi amincin da kuke takama da shi yanzu aini na ba ku shi. To haka su ma yanzu, har yanzu amincin nan da Allah ya ba harami shi ne dai har yanzu ke tare da harami, kuma Allah na har yanzu shi ne da yake kula da harami. To kaga idan wasu suka ce ba za mu yi abin da ya kamata ba don gudun kada a kawo mana ɗauki, to kaga sun faɗi daidai irin abin da waɗancan suka faɗi. Kaga yanzu idan muka diba yanayin da harami yake ciki, kaga lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce yana jawo ‘ya'yan itace na daga ko'ina a cikin duniya da kuma nau'o'in sana'o'i zuwa harami. Wannan har yanzu wannan abin tabbatacce, har yanzu ɗin nan dukkan nau'o'in ‘ya'yan itace da kayan abinci iri daban-daban suna zuwa harami, da sai kuma sana'o'i daban-daban ta hanyar hajji da umra ɗin da sauransu. Amma kuma yanzu ma Allah ya ƙara ma ƙasa harami Da irin wato wasu abubuwa da kamar man fetur, wanda yake babu ƙasar da take da man fetur a duniya kamar wurin. Su ne suke jagoranci cikin yawan man fetur a cikin ƙarƙashin ƙasa a cikin duniya. Kaga Allah ya ƙara ƙarfafa tattalin arzikinsu. To amma maimakon ya zama cewa ai amfani da wannan ai abin da ya kamata domin addinin musulunci ya samu ɗaukaka a duniya, to sai shugabannin wanda suka yi su koma ƙarƙashin shugabancin kafirai. Yanzu misali, ya kamata a ce ƙasar harami ta iya ba musulmin duniya shugabanci yadda ya kamata, kuma ya zama cewa duk ƙasashen kafirai suna tsoron ƙasar harami a matsayinta na shugaba a duniya ta musulmi. To amma yanzu kaga ba haka ne ba, wani tsoron da ake mata, saboda shugabanninta sun ƙi yarda ma su ɗauki matakan da zai sa su iya ba musulmin duniya shugabancin da ya kamata mai ‘yantaccen shugabanci. Yanzu misali, idan muka ɗauka daidai lokacin da Khomeini ya yi juyin mulki a Iran, da Iran da Saudi Arabia duk kusan matsayi guda suka, duk suna da man fetur, suna sayan ma duniya, kuma dukkan su su biyu sun dogara da ƙasashen Turawa, sai abin da Turawa sun ka kawo musu. To amma daga ran da Khomeini ya yi juyin mulki zuwa yau, Iran ta canza ƙwarai da gaske, amma Saudi Arabia na nan yadda take. Kaga yanzu Iran wato tattare da irin matsalolin da aka jawo musu, an yayyake su, an jajjefa su cikin ƙangin tattalin arziki. Yanzu haka magana nan da muke yi, babu wata ƙasa duniya wadda take fuskanta, wadda take cikin matsalar takunkumin tattalin arziki kamar Iran. Babu ta. Kowane irin takunkumi na tattalin arziki ba wanda ba a samu su. Amma tattare da haka, shekaran jiya sai gashi sun jefa roka zuwa sama. Kuma rokar nan da suka jefa, babu wani abu guda na ɓangaren ta wanda aka sau daga ƙasar waje. Duk su sun ka ƙera abin su a cikin ƙasa. To kaga tattare da ƙasashen kafirai suna ta ƙoƙarin ɗaukan ma Iran matakai na ainihin azabtawa da wahala, amma kullum su kuma suna nan suna ta ƙara ƙarfafa kansu. Sun yanzu Iran ba ta sayan makamai daga ƙasar kowa, su suke ƙera abinsu. Sun kwanaki can, wasu watanni da suka wuce, sun gabatar ma duniya da wani babban jirgin ruwan yaƙi wanda suka ƙera da kansu. Sannan shi kwanaki da aka kashe masu wani kwamanda, sun nuna ma duniya ƙarfinsu, saboda sun jefa wato abin nan makamai masu linzami tun daga Iran har cikin Iraq wajen 10 wani abu. Suna da su aje, sun yi abunsu sun aje. To duk waɗannan matakai yanzu kaga abin da suka yi shekaran jiya na jefa roka a cikin sama, satellite, ai suna faɗa ma kafiran duniya ne cewa suna fara ƙarfi. Don wannan abin da aka yi, to ya karantar da kafiran duniya ne cewa to yana fa da wahala a kai ma Iran hari. Bai yiwuwa a kai ma Iran hari. Duk ƙasar da ta ce za ta kai ma Iran hari, sai ta shirya, sannan za ta iya kai mata hari. To kaga yanzu tun daga lokacin da Erdogan ya zama shugaban Turkiyya, to yana ta yin ƙoƙarin wannan cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Ita wannan duniya yanzu ba wanda zai ji tsoron ka wai kawai don ka ce ka yi imani. Ko can da ba a ji tsoron mutane don sun yi imani ba, balle yanzu. Saboda haka kaga yanzu Erdogan yana ta iya ƙoƙarin shiga cewa Turkiyya ta kai matsayin da yake a tattalin arziki ba ta dogara da ƙasashen duniya ba. A ainihin harkar makaman soja ba ta dogara da mutanen duniya ba, ba ta dogara da ƙasashe masu ƙarfi ba, sai dai ta zama abokiyar kasuwanci. To irin wannan mataki, ita Saudi Arabia tana da cikakkar dama ta yi fiye da wannan abin da suke. Saboda duk waɗannan ƙasashen da Iran da Turkiya, babu wanda ya kai ƙarfin tattalin arzikin Saudiya.
Irin kuɗin da suke shigo Saudiya, to su ba su kamo kansu. To amma kaga sai zama cewa yau ko bindiga guda ba a yi kerawa a Saudi Arabia domin kariya haram, sai dai a je Amerika a sayo ko a je Faransa a sayo. Kaga su sun ɗauki mataki ne na cewa su yi ma Turawa abin da suke so, su kuma su zauna lahiya. Kaga matsayin su kenan. Wato su suna so su zauna lahiya, kada Turawa su kawo su sa su cikin matsaloli. Tunda yanzu ai an san Iran cikin matsaloli suke, an san Turkiya cikin matsaloli suke. To a kaga su shi ne suke cewa sun yi zaɓin da su zauna cikin waɗannan matsalolin gara sun yi ma abin da Turawa abin da suke so. Don haka yanzu kaga irin wannan masu mulki na yanzu, hatta sun zo sun yi abin da ba taɓa yi a duniya ba, sun buɗe sinimomi, sun riga suna gayyato ana zuwa ana raye-raye da wasanni a cikin ƙasa da sauran wasu abubuwa waɗanda suke can da kamace za su faru a Saudi Arabia, wato ba mu yarda da, amma yanzu gashi suna faruwa. Sannan duk wanda ya ce a wanda abin bai dace ba, to jinin shi ya halasta, sai kawai a kashe shi, shi ke ba ka da ikon magana. Kuma sai malamai su ce eh ai a kashe ka, wacce waye ce ana ma shugaba nasiha, to wacce ba addinin musulunci addinin yanci. Addinin musulunci ya yantar da mu ne daga bautar bayi zuwa ga bautar Allah shi. To amma yanzu wasu sun zo suna amfani da addinin musulunci su mai da mu bayan mutane, sai kawai mutum ya zauna. Shi ai addinin musulunci ya karanta da cewa sayyidul qaumi khadimu, shugaban mutane mai hidima ne gare su, sabar su. Shi shugaba shi ne mai hidiman mutane, ba mutane ne za su koma mai hidimar shugaba ba. A koma kawai daga ran da ka zama shugaba ba mai ikon ce ma tak, sai abin da sauran ya nuna ma ka yi. Kuma sannan ko ka saba ma Allah dole a ƙyale wanda ya ma magana shi a ɗan wuta, kai da ka saba ma Allah ka gana a can. Kun ga wato irin wannan abubuwa su ne ya zama cewa mutane suna jin tsoron bin shari'a Allah. Ga mu musulmi, amma ana jin tsoron bin shari'a. Yanzu kaga idan har ana akwai mukawama tsakanin sunna da shi'a. In na ce sunna, kamar yadda na yi ta bayani, ina nufin duk musulmin da sun yarda da cewa littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan annabi ingantattu, su ne masdarin shari'a, su ne an ka sani asali su a Ahlus sunna asali. Amma yanzu kaga akwai wannan jayayya ta wasu su ce su Ahlus sunna, wasu ba su ba ne. Amma asali dai wannan su ne Ahlus sunna. To ya akwai mukawama tsakanin Ahlus sunna na asali da shi'a. Eh, kuma yanzu Saudi Arabia ta ce tana jagorancin faɗa da shi'a. To yanzu tana iya yaƙin Iran? Ba za ta iya yaƙin Iran. Yanzu Iran ta yi ƙarfinta. Kaga yanzu ba kama bin maganar Turawa da abin da suke yi. Mu yanzu a duniyar sunna, tsananin rashin shugabanci da muke da shi ya sa yanzu in ma ba Allah yake yi ba, nan gaba ma sai ka iske musulmi da sun koma yan shi'a. Idan ana ganin shi'a wato karkatatta ce kuma wajibi ne a maganinta, haka ne. To amma an ɗauki mataki, mutane sun zo sun kafa gwamnati mai ƙarfi, sun zama cewa yau hatta Amerika da Rasha ba su tsoro. Amerika ta faɗi su faɗi, Rasha ko sai dai ta koma abota da su. Yanzu Iran tana cikin manya-manyan abokan Rasha a duniya. Ita yanzu kaga sai dai su yi abota. Ita kuma Amerika ta faɗi ta faɗi, ta halbe ta, ta halbe ta, haka suke. Kuma duk cikin shekara nawa, daga 1980 zuwa yanzu, duk suka samu wannan ƙarfi. Kuma suna cikin matsanancin wahala, an hana su zama lafiya, amma duk da haka suka yi wannan aiki. To yau in ka cire Turkiya ɗin, babu wata ƙasa ta musulmi ta Ahlus sunna wadda take iya tunkara Iran.
Babu ta. Saboda Iran da makamanta za ta yi faɗa wanda ta kera. Mun ko kowace ƙasa sai dai sai ran da Turawa sun ka sai mata. To kaga yanzu in ma yanzu wato Iran tana so ta shigo ma mutane da bata ta hanyar shigar da shi an ce a duniya, to me zai hana ta? Kaga duk asbab na duniya dai ba su hana ta, sai dai Allah ya hana ta. To kaga duk wannan me ya kawo shi? Abin da ya kawo shi shine wato saboda samun shugabanni a ƙasashen musulmi waɗanda suke sun yi jin tsoron mutane bisa ga Allah. Ba su iya wato yin abin da ya kamata na bin shari'a da ainihin ƙoƙarin ɗaukaka addinin musulunci. Sun yadda musulmi su koma ƙarƙashin kafirai, musulmi su koma kafirai suke ma ɗa'a. Yanzu tun da Iran, tun da Amerika ta ce dole ne a daina maganar Falasɗin, a ban ma Yahuda Falasɗin, kaga yanzu duk ƙasashen Larabawa sun zo sun ce eh, lalle sun yadda a ban ma Yahuda Falasɗin. Ban ma Yahuda Falasɗin ba maslaha addinin musulunci ba, maslahar musulmi ba ce, maslahar Yahudu da Nasara ce. Amma ƙasashen Larabawa sun mara mutane. Yanzu gajiya abin da ake ciki game da maganar Falasɗin shine Netanyahu ya ce zai mamaye ma hatta West Bank. Wannan ɓangaren ma da aka ɗan yankan ma Falasɗinawa aka ce gashi nan su zauna kayan a kai ƙarshen sulhu. To yanzu ya ce zai mamaye shi. Gaza ɗaya ta buwaye shi. Abin da ya sa Gaza ta buwaye shi saboda Hamas. Shi ne kuma duk ƙasashen Larabawa suka taru suka ce wai Hamas wai ƙungiyar ta'addanci ce. Saboda ni? Saboda a kashe Hamas don Yahudawa su yi da mamaye Gaza ɗin ita ma. Kaga ba maslaha addini ce ba, ba kuma maslaha musulmi ba ce ake dibi. To, kaga yanzu shine jiya Trump ya ce ya ba da goyon baya ga Isra'ila ta mamaye West Bank. Ya hito hili ya faɗi, ya ce wannan shiri da Isra'ila take na mamaye West Bank, to shi ya ba wannan shirin goyon baya. Me yasa Trump ka iya buɗe baki yau ya faɗi wannan magana? Saboda ya san cewa duk ƙasashen Larabawa cikin aljihun shi ko kuma ƙarƙashin hannun shi suke, ba wanda zai iya yin wata magana. Don haka yanzu kaga ana ji ana gani, wai sunan wai akwai shugabancin duniya ga musulmi, to ina yake? A zo a ce Isra'ila cikin kwanciyar hankali, ba wata matsala, ba wani yaƙi, wai za ta ƙara mamaye West Bank, za ta ida ƙwace ƙasar West Bank, ta ida mamaye ta. Kuma wai har wasu ƙasashen duniya sun ce su ce mun mara muku baya tun kafin ku yi. Amma har yanzu ba a ji murya wata ƙasar musulmi ba wanda ta ce wannan abin bai dace ba, kuma in an yi shi, in an yi haka za mu yi yaƙi, ba a ji ba. To kun ga wannan dai duk yana ƙara tabbatar mana da cewa mutane su ana jin tsoron mutane. Don haka wato sai zama ba a son magana shari'a musulunci, ba a son magana samun ɗaukaka da izzan musulunci. Musulunci ya zama shine addinin duniya, kamar yadda Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli. Saboda ni? Saboda tsoron mutane. Sai ya ce wa yashfiquna min ta'allumil khasum alayhi. Wato musulmi sun koma suna jin tsoron wato taron dangi na abokan gaba su a kansu. Sai a ce to yanzu in mun ka ce mai kaza, duk ƙasashen Turawa za su mana taron dangi, za a je Majalisar Ɗinkin Duniya a ce kaza kaza, don haka ga mun bashi. Wa yashfiquna min al-mudayaqat al-iqtisadiyya wa ghayr al-iqtisadiyya. Kuma suna jin tsoron kunci wanda za a jefa su na tattalin arziki da kuma wanda ba na tattalin arziki ba. Misali yanzu kaga sai a ce to an sanya ma ƙasa kaza takunkumin tattalin arziki, ba a sayi gare ta, ba a sayi mata. To shi suka tsoro, kamar yanzu ƙasashen Larabawa suna jin tsoron a ce Turawa, ƙasashen Turawa sun masu taron dangi sun ce ba za mu sake sayan man fetur ɗin ba. To kamar misalin da nake ba da su, irin wannan taron dangin, Turawa su taron dangi su ce ba za mu sake sayan man fetur ɗin wata ƙasa ba, an ma Iran wannan.
Kuma sun ka daure, sun ka doke, sun ka ci gaba da yadda suke. Kuma kaga inda suka kai yau. To kaga amma yanzu ƙasashen Larabawa su suna ganin cewa ba su son su shiga cikin wannan kuncin, saboda ba abin da aka ba su sai jin daɗin rayuwa. To ba su son abin da ya taɓa wannan jin daɗin rayuwar tasu. Da an ce yanzu an jefa ƙasa kaza cikin wato abin takunkumin tattalin arziki, to shi kenan sai su rasa inda za su sa kansu. To kun gani. To duk waɗannan abubuwa su ne mutane suke jin tsoro yanzu, shugabanni suke jin tsoro na ƙasashen musulmi. Saboda haka ba su son maganar shari'a musulunci. Sheikh Sayyid Qutb ya ce wa in hiya illa awham. To duk waɗannan nau'o'in tunani ba wani abu ba ne in banda kurakurai. Ka auhami Quraysh, kamar irin kurakuran da wato ainihin Qurayshawa suka yi. Yau maqalat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ranar da suka ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna tabi'il huda ma'aka mutakhattaf min ardi, idan muka bi shari'a tare da kai to za a kore mu daga ƙasa. Falamma taba'at hudallahi, amma fa lokacin da Qurayshawa suka dawo suka bi shari'a Allah, da aka yi fatawa Makka, duk Qurayshawa sun ka musulunta, sun ka dawo sun ka bi shari'a Allah, to me ya faru? Shine mala ya ce sai darat ala mashariqil ardi wa magharibi, sai suka samu rinjaye akan ɓangarorin ƙasar duniya gaba ɗaya, yamma, gabas da yamma duniya gaba ɗaya, sai suka zama su suke mulkin duniya. Kaga abin da ya faru kenan. Baya suka ci ko gaba suka ci? Gaba suka ci. Suna cewa muna jin tsoron duniya ta yi mana taron dangi a kore mu ƙasashen Larabawa. To sai gashi sun ka zo sun ka karɓi shari'a, maimakon wannan abin da suka tsoro, sai Allah ya ba su mulkin duniya gabaki ɗaya fi rubin ƙarni, a cikin rubin ƙarni, a cikin shekara 25. Shi ne rubin ƙarni ya yi cikin shekara 25 Allah ya ba su mulkin duniya gaba ɗaya cikin shekara 25. Kaga shekara 2 da Sayyidina Abubakar ya yi a khalifanci, shekara 12 ko Sayyidina Umar ya yi, kaga 14 kenan ko, shekara 8 na Sayyidina Usman, kaga shekara 22 kenan ko, shekara 3 na Sayyidina Ali. Su ne rukun. Cikin wannan lokaci sai da musulunci ya ci ƙasar Farisa gaba ɗaya, ya ci ƙasar Rum gaba ɗaya, ya ci ƙasar Masar da sauran. Har ma a lokacin Sayyidina Usman radiyallahu anhu, a Muawiya yana gwamnan Syria, gwamnan Sham, Sayyidina Usman ya ba shi dama ya jagoranci sojojin ruwa na musulunci, an ka yaƙi tsibirin Cyprus, wanda ake cewa Cyprus da Larabci, Turawa yanzu suna ce mishi Cyprus. To kaga har ya kai kenan yanzu musulmi suna iya su shiga ruwa, su samu wato yadda sojojin ruwa je a kai yaƙi, wanda Larabawa a yi lokacin tunda ba su kusa da ruwa sosai ba su sa a yi haka nan ba, amma aka kai wannan yanayi. Kuma da ƙasashen da ake kira Mawara Annahar, su ne ƙasashen Asiya, ƙasashen Asiya waɗannan ƙasashen da suke cikin Rasha da ƙasashen cikin abin nan, ƙasashen cikin China, waɗanda duk suka shiga musulunci. Haka kuma musulunci ya shiga India, sannan musulunci ya shigo Afirka. Duk kun ga har wato duk waɗannan ƙasashe na duniya shine mashariƙar arzi wa magaribi. Cikin shekara 25 Allah ya ba musulunci wannan fatahin da musulmi lokacin da sun ka yarda sun ka bi shari'a. Ai kun ga bambanci. Kaga wancan lokacin da suke cewa in mun bi shari'a ga abin da zai faru gare mu, ai kawai tunani ne suke yi, ba shi ne waƙi ba, kawai wato abin da zuciya suka nuna musu ne saboda rashin imanin su ke cikin zuciyarsu. Amma abin da a gaskiyar lamari shine lokacin da suka zo suka bi shari'a Allah, to sai Allah ba su ɗaukaka da mulkin duniya. To ko yanzu idan musulmi suka dawo suka bi shari'a musulunci sau da kafa, ya zama cewa tsarin shari'a musulunci shi ke gudanar da rayuwar al'umma, To abin da muke tsoro ya faru ko ya faru, Allah zai kawo sauƙin shi, kuma daga ƙarshe Allah zai ba da nasara kamar yadda ya ba Qurayshawa. To kun gani, shi ne sai kutuba ce wa inna hudallahi manhaju hayatin sahiha, saboda ita shari'a Allah ita ce kawai tsarin rayuwa ingantacce, hayatun waqi'a fi hadhihi al-ard, wato rayuwa wadda take gudana a bisa wannan ƙasa. Wa hina yatahaqqaqu hadha al-manhaj takunu lahu as-siyadatu al-ardiyya ila janib as-sa'adatu al-ukhrawiyya. Haka kuma duk lokacin da wannan aka tabbatar da wannan tsari na shari'a Allah, shine tsarin bin shari'ar musulunci, to kuwa waɗanda suka ƙaddamar da shi, in dai da gaske suka yi kuma suka tsaya a kan shi, to Allah zai ba su jagorancin ƙasa tare da samun tsira gobe kiyama. Wato zai zama Allah zai gama musu guda biyu, za su samu tsira gobe kiyama kuma za su samu jagoranci a nan ƙasa. Wa mizatuhu annahu lam fisala fihi bayna tariqid dunya wa tariqil akhirah. To abinda ya bambanta tsarin shari'a musulunci daga duk sauran tsare-tsare shine shi tsarin shari'a musulunci baya bambancewa tsakanin hanyar duniya da hanyar lahira. Kuma wannan shi abin da sai da kudu yake bari shine abin da yau tarkon da aka jefa musulmi cikin shi kenan. A musulunci babu magana wai abun duniya da ba abin lahira da ba. A hanyar duniya ita ce hanyar lahira. In ka bi hanyar daga nan duniya za ka bi hanyar zuwa lahira, daga nan duniya za ka kauce ma hanyar lahira, haka take. To amma sai Turawa suka zo da addininsu na Kirista, wanda ko da ma tun asali Paul, wanda shi ne ya kawo addinin Kirista na zamani, ya riga ya rarrabe tsakanin duniya da lahira a cikin addini. Ya ce, "Give unto Caesar what is Caesar's, give unto God what is God's." Ka ba sarki abin da na sarki, ka ba Allah abin da na Allah. Wato Allah na da nashi daban, sarki na da nashi daban. An rarrabe gwamnatin duniya da yin hukunce-hukunce, wannan na sarki. Shi ko Allah, ka yi imani da shi, kai mai waƙa da rawa. Su da Kirista haka ne. To kawai sai suka ɗauko wannan abin su Turawa, sai suka zo suka sa shi cikin musulmi, kuma musulmi babu shi cikin musulunci, amma sai suka sa shi. Sai zama wai sai aka waye gari yanzu wai sai ka ji musulmi ya buɗe baki ya ce addini daban siyasa, addini daban gwamnati daban. Ba a magana addini ana magana siyasa, ko ba a magana siyasa ana magana addini. Kuma har sai ka ji an ce ni ruwan malamai da siyasa. Akwai ma wasu suke cewa mu wallahi muna iya ka ƙoƙarin wani ne wani ɗan siyasa ya ce mana ƙoƙarin da muke yi, an so a jihar Zamfara duk an ɗauko malamai an jefa su cikin siyasa, duk an ɓata masa al'amari. To abin da muke ƙoƙari shine mu hitar da su daga cikin siyasa, saboda shi yana ganin irin su dai ne siyasa take tasu, su malamai ba ruwansu da harkar siyasa. To duk wannan tunani ai ba tunanin musulunci ba ne, tunani ne wanda Turawa suka kawo shi, tsari ne na Turawa. Amma tsarin shari'a musulunci, to shari'a Allah tana amfani cikin komai, cikin komai shari'a Allah tana aiki. Babu rarrabewa tsakanin hanyar duniya da hanyar lahira. Akwai shari'a Allah cikin tattalin arziki, akwai shari'a Allah cikin abin nan, cikin siyasa, akwai shari'a Allah cikin harkar kotu, akwai shari'a Allah cikin harkar ilimi, akwai shari'a Allah cikin hanyar gudanar da diplomasiya, ko na zama lafiya ko na yaƙi, wato dangantaka tsakanin ƙasa da ƙasa. Duk komai akwai shari'a Allah cikin shi. To a yanzu sai malamai suka zo suka yi wasu ba za su buɗe baki su ce maka addini daban duniya daban ba, ba za su buɗe baki su ce maka ba. Abinda za su ce maka shine cewa za su yi, ai in dai kan riƙe aƙida da ibada to shi ke. Don haka duk rikice-rikicen addini da baki ɗaya za su sai sun ka tsaya a janibin aƙida da ibada. Aƙida ce ta inganta ko bata inganta ba, Sallah ce ta inganta ko bata inganta ba, shikenan. Amma maganar shari'a, shin musulunci ka gudanar da rayuwar mu ko ba shi ka gudanar da rayuwar mu, to ba a wannan tambaya. Kuma ba a wannan rikici. Kuma kai ka zo da maganar kace shin jama'a wanda abin ga da muka, shin musuluncin ka gudanar da rayuwar mu ko ba shi ba ne? To maimakon a baka amsa a ce ikuwa, sai ce ka ji dan ta'adda, ko ka ji dan kawaci, ko ka ji dan shi, sai a ɗauko wani suna a jehe ka da shi kawai, ka gama da kai, shi kenan. Abin da ka kawo ba a tattauna shi, tun da an riga an yi an yarfa ma wata kalma, sai a baka da kariyarka, sai ka koma kana faɗin wallahi ni ba ɗan kaza ba ne. Amma shi abin da ka zo da shi ɗin gaba ɗaya, to yanzu an ɗauke ka daga tattauna shi. To ai magana cewa aƙida da ibada su ɗaya ne a addini, akwai wani wanda za ka ji wani malami sai ya ce ai in dai an ka tsaye da aƙida, to komai ma shi ke ko ba a yi komai ba mutum aljanna zai shiga. Wani ya rubuta ya ce ai in dai mutum ya tsaye da aƙida ingantacca, ko bai yi komai ba aljanna zai shiga. To ya za a aƙida ingantacca ta tsaye ga guri ba? Babu. Ai ba ta yiwuwa ne. Yanzu misali mutum ya zo ya ce na tsaye da aƙida ingantacca, amma sai ya ce bai sallah, bai azumi, bai haji, bai zakka, shi kenan gobe kiyama aljanna zai. To kaga ai ba haka ba. To amma me a bambancin wanda ya ce ni ban sallah da wanda ya ce ni ina sallah amma a wuri na sallah ba dole ba ce, wanda ya ga dama ya, wanda bai ga dama bai bari, ni a bambancin su? Daidai suke. To ni a matsayin Najeriya kan sallah, musulmi ko kana musulmi, amma in ka ga dama ka sallah, ba ka ga dama ba ka bari, shi a matsayin Najeriya kan sallah ga musulmi, ba wai ga kahiri ba. Har yanzu mai Ramadana gashi yanzu muke cikin shi, amma matsayin dokar Najeriya shine ko kana musulmi sai in ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba ka bari. In yau kana musulmi kace ban ga dama yin azumi ba kuma ba zan yi ba, ba kai ma dokar Najeriya da yi ba, kuma ba mai hukunta ka. To ya bambanci? Ai in za ka yi sallah dole sai ka yi ta tare da yarda da cewa wajibi ce. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To kaga wato duka irin waɗannan yanzu hanyoyi. Akwai wani yadda na taɓa jin yayi wata wani bayanin cewa wai ai ta magana akan cewa zina an wai zina wai ai menene. To ai waɗannan abubuwa fasikanci ne kawai. Ka ji don Allah malami musulmi wai ya ce fasikanci ne kawai. Yaushe fasikanci ya zama kawai cikin al'adun addini? To balle kuma abin da ya faɗi ba daidai ba. Maganar da ake yi a Najeriya ta game da zina da ainihin wato sauran kaba'irori, ba maganar fasikanci ake yi ba. Maganar cewa an halasta abin da Allah haramta ake yi. Shi ake yi. Wanda ko duk bai haramta abin da Allah ya haramta ba, to matsalar kafirci ta shigo ciki. Kaga magana aqida kenan ba ta babu ta. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. To kun ga yau sai aka zo to aka halasta abin da Allah ya haramta cikin ƙasar musulmi. A yi riba, a yi zina, a yi luwaɗi, a yi auren jinsi, a yi menene menene. Duk abubuwan da Allah ya haramta sai aka halasta shi. Wa aka yi koyi da shi? Turawa. Saboda tsoron kada su jehi mutum da wata magana. To kuma me yasa aka samu damar yin wannan? Saboda an ce an rarrabe duniya da lahira, an rarrabe addini da rayuwa. To kaga kuma duk malaman da za su zo su ce ai magana kawai, magana dai aƙida kawai, tattare da cewa aƙida ma, cewa ma aƙida ita kanta, kamar yadda na sha bayani, wato kuskure ma, saboda ai duk addini gaba ɗaya aƙida. To a cire wani abu daga cikin addini daban a ce wai shi ɗaya a aƙida, wani abu daban ba aƙida ba ne, ai ba gaskiya ba. Ba haka addini ya karanta ba. Shi yasa kuma Ko cikin Lahallari mala ya kawo cewa wanda duk ya yi sallah ba da alwala ba da gangan, fa huwa kafir, kafiri. Me yasa? Saboda bai yi itikadin alwala wajibi ba ce ga sallah. Wato ana aƙidar shi ta samu matsala. Dole ne kai mai aƙida ka yi aƙida alwala wajibi ce kafin sallah, sharaɗin sallah ce. To wanda ya ce ni ta zan yi sallah, amma gaskiya ban ɗauki cewa dole sai na yi alwala ba, sharaɗi ba ce, to ya saba ma aƙidar musulunci kuma ya kafirta. Shi ne abin da malam ke cewa inkaru ma huwa ma'lumun min addini bin darura, yin inkarin abin da yake a cikin addini sananne ne, dole kowa ya imani da shi yadda haka yake. To in ka kai inkarin shi, baka da aƙida, baka da aƙida, kuma ka ta musulunci. Yana cikin abin da ke sa mutum ridda inkaru ma huwa ma'lumun min addini bin darura. To ka gani, da saboda haka daga ci abin da shari'a take karantawa shi babu rarrabewa tsakanin hanyar duniya da hanyar lahira. Wala yaqtadi ilga'i hadhihi al-hayat ad-dunya aw ta'tilha li tahqiqi ahdafi hayat al-akhirah. Mala ya ce shari'ar musulunci ko kuma karantawar musulunci ba ta karantar da cewa dole sai ka yi jifa da duniya, rayuwar duniya, ko ya zama ka ɓata rayuwar duniya kafin ka iya samun lahira. Wato ainihin addinin musulunci bai ce sai ka ba duniya baya ba gaba ɗaya sannan ka samu lahira, don haka kai ɗan lahira ne wasu 'yan duniya. Addinin musulunci bai karanta da haka. Addinin musulunci kuma bai karanta da cewa wato ainihin sai ka ba lahira baya baka samu duniya. Duk ko guda tare su da duniya aka samun lahira, haka su. Don haka wato ba a bambanta mutane, ba a cewa ai wannan ya riga zaɓi lahira, don haka ba ruwan shi da duniya. Wannan yanzu shi kawai ƙoƙari ɗaya kamar yadda kiristoci ke yi a ruhban, waɗanda suke shiga daji can da daji suke shiga, su shige cikin kogon duwatsu, ba su ɗebi wake wanga busasshe, shi a abincin shi suke tattaunawa suna shan ruwa saboda tsananin gudun duniya. Kuma sai su ɗauki agalemi su yi riga da shi, wai don duk gudun duniya. Su sun ɗauki cewa duk mai san lahira sai ya ba duniya baya ga baki. Kuma daga wannan ne kiristoci suka samo cewa mai harkar duniya daban, mai harkar lahira daban. Don haka addini daban, harkar duniya daban. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ruhbananci a cikin addini. A cikin musulunci ba ruhbananci, ba ka cewa ban aure, ban zauna a gida mai kyau, ban ci abinci mai kyau, ban sa sutura mai kyau, wai duk ka ce wai abin da ne kake. Ko su kiristocin ma da Yahudawa ba Allah ya ce su ba, kirkiro shi suka yi. Wa ruhbaniyatan ibtada'uha. Ruhbananci ma su sun kirkiro abin su da kansu. Ma katabna ha alai, ba mu ne muka wajabta musu shi ba. Su dai sun kirkiro shi ne illa tiga amara zatillah, suna ganin wata hanya ce da za su samu yarda Allah da shi, sai suka yi. To amma shi ya abin shine ba mara hawa haka da ayata da kuma sun ka kirkiro abin su suka ce to hanya ce ta zuwa ga Allah, to sai kuma ba su lisance shi da ya kamata su lisance shi. Mun gani. To mala ya ce inna ma huwa yarbatuhuma ma'abira, yarbatuhuma ma'an bi ribatin wahid. Yace wato duniya da lahira gaba ɗaya wato abu guda ne yake daure su a cikin musulunci, shine salahu da qalbi, gyaruwar zuciya, wa salahu da mujtama, da gyaruwar al'umma, wa salahu da hayati, da gyaruwar rayuwa baki ɗaya tafiya da al'ard a cikin wannan ƙasa. Ma'ana tabbatar da shari'ar musulunci ta ɓangaren ɗaiɗaiku, ya zama kowa yana da ikhlasi da kyakkyawar aƙida da kyakkyawar ibada da kyakkyawar halaye da ɗabi'u, tarbiyya da ingantatta ta zuciya. Sannan duk Mu'amalolin al'umma ya zama ana gudanar da su ne bisa ga tsarin shari'ar musulunci, kuma duk mu'amalolin rayuwa baki ɗaya ya zama ana gudanar da su ne bisa ga yadda addinin musulunci ya tanada. To idan da ya zama cewa aka ɗabbaka wannan dokoki na shari'ar musulunci a cikin rayuwar ɗaiɗai da rayuwar al'umma da rayuwar duniya baki ɗaya a bisa wannan ƙasa, to duniya da lahira za su haɗu guda. Duniya da lahira za su haɗu guda, ba sai an raba su. Wa min thamma yakunu tariqun ila al-akhirati. To ta haka sai ya zama cewa wannan rayuwa ta duniya ta zama ita ce hanyar zuwa lahira. Fa duniya mazra'atul akhirah, ita duniya gona ce ta neman lahira. Wa imaratu jannati hadhihi al-ard wa siyadatu wasilatun ila imarati jannati al-akhirah. Raya aljanna wannan duniya da kuma shugabancin duniya bisa ga tsarin shari'ar musulunci, to shine hanya zuwa ga raya aljannar lahira wal hudud biha, da kuma dawama a cikin ta, bi sharadi ittiba'i hudan lahi, da sharadin bin shari'ar Allah, wa tawjihu ilayhi, da kuma nausarwa zuwa gare shi. Wannan kenan abin da Sayyid Qutb ya kara mana bayani. To wannan abin da Sayyid Qutb ya bayani, Aljazairi a cikin tafsirin shi ya ƙarfafa wannan magana ta Sayyid Qutb. Kuma kaga Aljazairi wato daga nan baya baya ya zo, amma dai kaga ya yi bayani wanda ya ƙarfafa wannan magana, inda yake cewa a tarihu yufidu nafsahu kama ya kulu. Ya ce to tarihi yana maimaita kanshi ko kuma yana amfanar da kanshi, kamar yadda masu karin magana suke cewa. Ya ce fama ta bihi al-mushrikun an qabul al-islam bi hujjati ta'allum al-arab alayhim wa ta'dil tijaratihim ya atatiru bihi al-yawm kathirun min al-mas'ulin. Yace to abin da mushrikan Larabawa suka riƙa ba da uzuri da shi wai don kada su karɓi musulunci, suna ba da hujjar cewa Larabawa za su haɗe masu kai su yaƙe su, kuma tattalin arzikinsu zai rushe da sana'o'insu. To ya ce yau sai zama cewa mafi yawan shugabannin ƙasashen musulmi da shi suke hujja. Wato shi ne ce tarihi ya maimaita kanshi. Can da Larabawa Ƙuraishawa su suka ce ma annabi wannan, amma yau shugabannin ƙasashen musulmi waɗanda ba su son bin shari'a musulunci sun miƙa waya kafirai, to su suke kafa uzuri da irin wannan uzurin yau. Ya ce to saboda haka fa'atilul hudud, sai sun karosa tsarin dokokin hudud. Kaga sai zama ba a yanke barawo hannu, ba a jefa mazinaci, ba a yin bulala ƙazafi da duk sauran hudud, ba a kisasi, al'ainu bil aini wal anfu bil anfi, ba a yin shi, balle kuma a ce a ji a yi a biya diya a madadin shi, duk ba a yi. Yanzu ma shekarun jiya nake karanta a labaru inda ma ake yin kamar yanzu ƙasar Saudi Arabia da ake yin bulala ɗin. To shekarun jiya nake karanta a labaru cewa yanzu an yi sabuwar doka wadda ta hana yi ma mutane bulala a ƙasar Saudi Arabia. Kaga yanzu kenan ba bulala. To yanzu wagga sabuwar doka da aka yi wadda ta soke yin bulala irin ta mai ƙazafi ko mashi wanda ya sha giya da sauransu, da ana masu bulala a Saudi Arabia. To yanzu an yi sabuwar doka an ce an dakatar. To nan wa an ka yanzu? Za a ce Allah an ka? Kaga ai abin da Allah ya ce aka aje. To shi ne ya ce abin da shugabanni ƙasashen musulmi suke yi kenan. Sun rosa haddodi. Wajaru da garb fi fasal dini an daula. Kuma sai suka wato yi maƙwabtaka, wato ma'ana suka yi daidai da suka bi ra'ayin Turawan yamma a cikin rarrabewa tsakanin addini da gwamnati. Sai suka ce ba magana addini cikin gwamnati. Don haka in ka ji sai a ce wannan doka Allah, dokokin Allah ga inda suke aiki, sannan kuma ga dokokin sarki. Kuma in sarki ya ga dama yana iya dokar da ta saba mata Allah. Illa dai kawai abin da kenan shine da zaran yayi doka ta saba mata Allah, To yana da malamai waɗanda za su ce ku yi ku bi sarki, bin sarki bin Allah. Shi kenan. To yanzu kaga misali, yanzu ga doka da an kai shekaran jiya a Saudi Arabia wadda ta soke yin bulala ga duk wanda ya da yin bulala. To doka wace? Ta sarki. In duk bulala gaba ɗaya an soke amfani da bulala. To kaga ai doka sarki ce ko? To doka sarki nan ta wace soke? Ta Allah ta soke. Amma yanzu ai kaga malamai na nan zaune da za su ce a bi sarki saboda.